Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu Sufyan, kashi na 35. Ta ƙarasa maganar cikin tsokana. Hakan ko yayi nasarar sakin junansu, inda suka balle da hira har zuwa lokacin bacci suka ɗauro alwala suka kwanta. At midnight, Ayusha ta farka, ta ɗauro alwala, ta gabatar da nafila cikin sujjada ta na ƙarshe, ta ba da ma Allah Subhanahu wata'ala buƙatar miji na gari, kuma zaɓinsa ba nata ba, sansa ba nata ba, yaddarsa ba nata ba. Komai ya fi alkhairi a rayuwarta ya sada ta da shi, ko da ba ta so, domin amincinsa shine mafi nagarta a gare ta. Daga nan bayan ta sallame, sai ta zauna ta soma tasbihi da sunan Allah mafi soyuwa a gare sa a dukkan tasbihi, wato subhanallahi wa bihamdihi wa subhanallahi al'azim. Sai da ta sallaci subahi sannan ta babbaga Maryama, wacce kasala yana ta yin nafila, domin tun tashin Ayusha idanuwanta biyu, kuzarin tashi ne ya gagare ta, amma bata rasa samun ladan ba domin ta yi ta ambaton hailala daga kwancen a cikin ranta. Bude idanuwa ta yi cike da kasala, sai kuma ta kulle. Ki tashi, kada falalar subahi ya wuce ki. Taimaka min domin ina jin in na tashi jiri zai kada ni. Subhanallahi, dan baki da lafiya ne? Shiru ta tana jin da marin take mata. Shiru ta tana jin ciwon da marin ta yake mata. Tun barowarsu gida ya soma takura ta. Ikon Allah, ba lokacin period ba amma mara na kartawa haka. Ya Rabba ka bani sauƙi. Ta yi furcin a zuciyarta. Ayusha ta taimaka mata zuwa toilet. Ta jira ta a bakin toilet. Da ta fito ta kuma roƙota ta zauna saman sallaya domin gabatar da sallah. Sanda ta idar, Ayusha ta miƙo mata addu'ar da ta yi mata. Sanda ta ido, Aisha ta miƙo mata addu'ar da ta yi mata a ruwa ta shanye tare da kwanciya a nan inda ta idar da sallah. Ba jima bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Bismillah ƙafa 21, Bismillah ƙafa 21 ta karanta mata domin waraka ne ga dukkan cuta. Ita ma gado ta hau a take ta bi layin bacci, duk wadda ta san za su je makaranta. Sai da Ami ta shigo, ganin baccin yayi musu daɗi sai bata tashe su ba. Ƙarfe 7:30 daidai, Rukayya da Bilkisu suka tafi domin suna da lakca ƙarfe 8. Sai misalin 9 suka farka a tare suka sakar wa junansu murmushi. Hope kin daina ganin jarin? Aisha ta tambaye ta cike da kulawa. Eh, yanzu kam normal nake jina, sai dai yunwa da ke damuna. Anya matan Hamma ba girma muka yi ba kuwa? Girman me fa? Share to tunda baki gane zancen ba. Yanzu dai bari in samo miki abinci kada yayi abu ya hukunta ni. Kin ganki ko da iya neman zance. Ta yi magana cikin nuna Ayusha da yatsa. Ficewa ta tana dariya. Maryama ce kawai ta karya don Ayusha ko ruwa bata sha ba. Ƙarfe 10:30 Abu Sufyan ya sauke su a makaranta saboda sai da yamma za su wuce Katsina. Ficewa Ayusha ta bar su domin ta fahimci akwai zancen da yake son yi da matarsa. A bakin hall ɗin ta zauna tana jiran ta kafin lokacin shigar su yayi. Matar Hamma, me ke damunki? Na ga duk kin faɗa kuma kin ƙara haske. Ni kan ba komai, amma mu me a zuciyarka game da Little? Harara ya zabga mata ya amsa. Abin da ke zuciyarki. Oh Hamma, be serious mana, ka amsa min tambaya ta please. Kallon fuskar ta ya haɗe girarsa da ƙasa. Ya haɗe girar sama da ta ƙasa ya buɗe mata ƙofar mota. Tafi, in kin dawo sai mu magana. Please yanzu fa lokacin ɗaukan darasi ne. Dum sai ka dawo anjima. Okay, ki kula min da kanki. Tamkai ma haka. Ya kisan hannunta ta fice cike da nishaɗi. Ta samu Ayusha zaune ta tsira wa gefe ɗaya ido. Tafawa ta ta sauke ajiyar zuciya da sauri. Tunanin me yake yi haka friend? Ina ta magana baki jina. Murmushi ta yi ta ja hannunta suka shige aji. Saboda ko za a sa mata wuƙa ba za ta iya sanin kalan tunanin da ta faɗa ba. Sai da suka tashi, Ayusha na ganin isowar Abu Sufyan sai ta ce da Maryama, "Please, so mai isa ni bari in ga Mrs. Awal, ba zan jima ba." To kar dai ki shanya mu dai. Ba za a yi hakan ba Mero. Harara ta aika mata, ita kuma ta yi yar dariya ta wuce. Sai da ta ga Maryamu ta shiga motar ta kulle, sai ta biyo ta bayan su ta wuce bakin gate. Ta tari Napep. Sai da ta kusa gida, sannan ta kunna wayarta. Aikan tana gama searching kiran Maryamu na shigowa. Don Allah ki taho mana. Ta ce da ita cikin alamun gajiya. Ku taho abinku, don ni ina dab da isa gida yanzu haka. Tana jin ƙarajin da ta saki ta yi saurin datse kiran. In biyo ku ku yi min irin na ɗazu, ku yi ta zuba soyayya, ba ku alkunya ina wurin? Ta faɗa hakan a ranta.
In biyo ku ku yi min irin na ɗazu? Ku yi ta zuba soyayya ba ku alkunya ina wurin? Ta faɗa hakan a ranta tare da jan siririn tsaki. Samsansa ya ƙi yin nesa da ita, hasali ma wani kishinsa gami da ƙaunarsa ne suka taru suka haifar mata da malolo a wuya. Wanda hakan ya ingiza ta yi tafiyarta ta baro su in ya so su cinye kansu. Tana ina? Mu tafi kawai, ta ce mu ta kusa isa gida. Bai ce ƙala ba ya kunna motar suka fice, amma ransa ba daɗi domin ya san ba haka kawai za ta yanke hukuncin ƙin biyo su ba. Maimakon ya wuto gida da ita ta samu ta shirya a natse, sai ya nufi gidansu. Da yake ranta a ɓace ne da abin da Ayusha ta yi musu, sai ta ƙi masa ƙorafi, kuma har suka iso gidan bata ce kanzil ba. Ayusha sanda ta isa gida, ganin ba wanda ya ga dawowarta, sai ta zarce gadin ta zauna saman ciyawa wanda aka gyara shi tamkar rock. Shafar giras ɗin ta yi cikin wani yanayi mai wuyar fassaruwa. Ya Arrahmanir Rahim. Ta ambaci sunan Allah da ƙarfi. Zuciyata, biki min adalci ba da kika faɗa ƙaunar mijin wata. Kai, su haɗari ne ga wanda ya faɗa cikinta a karkace. Ya Rabbi, ka kawo min ɗauki. Ta yi furucin cikin dafe saitin zuciyarta. Rufe fuskarta ta yi da hannayenta ta saki kuka mara sauti. Kukan da cikin ruhinta ke amsa kowa. Burinta son Abu Sufyan ya wuce a ranta ko ta samu nutsuwar ruhinta. So, sarƙaƙƙiyar ƙaya ce mai wuyar gane hanya, wanda ko ka gane hanyar lokacin ƙayoyi sun gama illata ruhin ma'abocinsa. Ya Rabbi, ka fito da baiwarka cikin wannan ƙangin rayuwa cikin salama. Ta yi furucin cikin zubar hawaye masu zafi. Ga wanda ya so zurfa kansa a cikin sarƙaƙiya ba, ai dole ya fuskanci rayuwar ƙunci mai cike da gararin rayuwa. Ɗagowa ta ta sauke masa wani mugun kallo mai cike da tsana. Yes, na faɗa miki tunda baki san alkunya ba. Mijin ƴar uwarki ta jini kike son aura, saboda ke da kunya kun yi hannun riga. Haba Ayusha, ana barin halarsa dan kunya fa. A tsiwace ta miƙe ta yi pointing. A tsiwace ta miƙe ta nuna sa. Muhammad, ka fice a duniyar Ayusha tun bata sanya wuƙa ta datse ragowar zaren mutuncin da take ganin ka da shi ba. Go ahead, idan har biki datse biki cika diyar Abu ba. Ya yi furucin cikin tsawa. Kallonsa ta yi cike da ƙarin tsana ta ce, a yanzu ba sai an jima ba, zan ko nuna maka ni ɗin jinin Yusufa ne. I hate you, I hate you, I said I hate you. Baka min ba, baka ɗauke da quality da nake son mijina ya mallake su. Ba na yin ka har cikin ruhina, don haka ka rabu da ni, ko in tafi gaban Abu na sanar masa da ya shiga tsakaninmu, domin kaɗin dafi ne a gare ni mai son tarwatsa min hope. Please yaya Muhammad, ka yi haƙuri da Ayusha. Ba don ta isa ba, sai don soyayya ka ga biyayyen halitta manzon tsira sallallahu alaihi wasallama. Cikin sanyi ta ƙarasa magana, idanuwanta na zurara hawaye. Gani ya ki cewa komai sai ido da ya kafe ta da su, sai ta sunkuya cikin kuka mai sauti. Ta ɗauki jakarta da wayoyinta ta bi gefensa za ta wuce. Ya damƙe ta ya matse cike da mugunta. Azaba ya sa ta saka masa mugun cizo a hannu. A take ya sake ta yana yarfe hannu. Zafin da ka ji na cizon nan, to bai kai zugin da magana ka yi min a ruhina ba. Ba zan ba halas dan kunya da zan cutu ba. Tana faɗar haka ta wuce cikin rangaji, saboda juwar da ke damunta na rashin cin abinci. Domin har lokacin ba ta yi breakfast ba, balle lunch. Drink kawai ta yi ta ɗora wa cikinta. Shi yasa yanzu da ta yi magana cikin ɓacin rai ta soma ganin jiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yayi ta maimaitawa har ya samu nutsuwar zuciyarsa. Tunda yake babu ɗiya macen da ta taɓa ci masa mutunci irin wanda Ayusha ta yi masa. Shi ɗin da mata masu aji ke bibiya shine yau za a ci an tsana ba a son shi. Ajiyar zuciya ya sauke cikin jijjiga kai ya shafa fuskarsa ya bar wurin cikin ƙudurin ɗaukar mataki na ƙarshe akan lamarin. Tura ƙofar da Salima ta yi ya sa ta shafa addu'ar. Ta naɗe sallayar tare da fidda long hijab ta ajiye inda ya dace. Anti, yaushe za ku tafi? Yanzun nan, su Maryamu muke jira. Ca nake tare kuke, sai Khalifa yake faɗa min kina ciki. Kuma ya ga da kuka kika shigo, ya biyo bayan ki kin kore shi. Shiru tai tana jin ɓacin ran na son dawowa. Me aka yi miki kuma? Waye sanadin sanya ki zubar hawaye? Amma anti, bar zancen kawai. Yanzu dai ina Ummi take? Na bari, amma dai ki sani komai yayi tsanani maganin sa Allah. Ba komai kake buri ba ka same shi. Zaɓin Allah shine gaba akan komai. Don haka ki miƙa lamarin a gare sa. Sai ki ga haske ya baibaye ruhinki. Idan alkhairi ne, idan kuma akasin sa ne, za ki nemi lamarin cikin ranki ki rasa. Sai dangana ya zo miki ba tare da zato ba. Kai ma anti, zan bi shawararki da yardar Allah. Da kyau ƙanwata, dawo mu je, Ummi dama ke neman ki. Ta riƙo hannun da suka fito zuwa masaukin Ummi. Gaban Ayusha na faɗuwa, domin bata san wani amsa za ta ji ba. Shin ko Abu Sufyan yana son ta da aure? Kirjinta ya buga da ƙarfi ta soma tari, ta durƙushe a falon sanda suka shigo. Ummi ta taso da sauri ta ɗago ta ta manna a jikinta.
A haka ta nufi bedroom da ita. Takwarana, kina son ita daga sha'aninki ko? Ki yi haƙuri Ummina. Yayi mama ne ya ɓata min rai, amma wallahi na danne zuciyata. To me yasa kika bar su Maryamu kika yi tahowarki? Afuwan Ummi, hakan shine abin da ya kamace ni da yi domin samun nutsuwar ruhina. Jim Ummi ta yi zuwa can ta kira sunanta. Amsawa ta tare da kafe da idanuwa. Mun yi magana da Abu. Bayanin da ya min na gamsu da shi. Domin ya nuna min yanzu yana son samun nutsuwarsa akan karatunsa. Zuwa lokacin ke ma kin san abin da kika sama kafin jin ra'ayinku. Ke ma ina so ki cire su a ranki. Ki mai da hankali a karatunki. Sannan al'amarin Muhammad, ki kwantar da hankalinki. Yanzu zan yi magana da shi ya bar sake takura ki, ya bar sake takura ki insha Allah. Na gode Ummi, kuma za ki same ni mai aiki da umarninki. Amma dai son yaya Abu da shi na rayu. Don Allah ki taya ni addu'a akan samun sauƙin lamarin. Insha Allah za ki samu inda kika mai da hankali akan karatu. Wannan shine mataki na farko da zai ɗauke miki hankali. Ki zama baki da lokacin tunanin da zai dagula miki lissafi. To Allah ya taimake ni. Amin matar Abu. Ummi ta farta cikin tsokana. Murmushi ta yi ta tura baki cike da shagwaɓa ta ce, Ummi har da ke ko? A'a, ba ruwa na fa. Rungume ta ta saki siririyar dariya saboda sunan ya sanya ta nishaɗi. Kwana su Abu Sufiyan suka dawo, ɗaukewa Ayusha wuta suka yi, suka ƙi kula ta. Ita ma ganin haka sai ta yi baris da su. Motoci biyu suka yi masu rakiya ɗaya, Muhammad ke ja, wanda su Abu Sufiyan da Salima tare da yara ke ciki. Ɗayan kuma direba ke jan inda Ummi. Ɗayan kuma direba ke ja. Ummi, Maryamu, Ayusha, Baby Rama tare da su Ruƙayya ke ciki. Sai da suka ga tashin su sannan suka nufo gida, inda direba ya ɗauki su Ruƙayya suka tafi suka bar Ayusha da Muhammad, domin Muhammad ya ce tare za su koma, inda ita kuma ta ce ba mai sanya ta shiga motar shi. Har dab da magariba suna airport ta ƙi biyo shi, shi kuma ya hana duk wani mai tasi ɗaukan ta. Zuwa lokacin ranta ya gama ɓaci da lamarinsa, gashi ba ta son ta yi masa kuka ya samu abin yi. Wayarta ta lalubo za ta kira Ami, ya fisge ya tura a cikin aljihu. Kallonta ta yi a ƙufule ta nufi motarsa ta zauna a gidan baya. Ta tura baki gaba cike da tarin tsiwa. Jan motar suka fice. Kin haɗa ni da Ummi, ta tuhume ni da laifin ina son sanya wa ɗiyarta ciwon zuciya. Akan haka ta gargaɗe ni da in saurara miki zuwa lokacin da za ki ƙara nutsuwa. Domin yanzu zuciyarki tana buƙatar hutu. To abin da bata sani ba, Muhammad ya fita shirgin ɗiyarta inda akan zancen soyayya ne, domin ba alhamdulillah. Ta tari numfashinsa. Kallon ta ya ta miro ya cije lips ba tare da ya kai ƙarshen maganarsa ba. Ya ja bakinsa ya kulle. Har suka isa gida ba wanda ya kuma ko tari mai ƙarfi. Ta fice motar cike da jin nauyi da ƙirjinta ya yi mata ya saki. Ranar da ita aka yi hirar dare wanda hakan ya faranta ran Ummi. Wanda hakan ya faranta ran Ammi. Har ta kwanta ya shigo ya kunna gulab mai haske. Ta tashi zaune ya matso ya ɗaura ƙafarsa saman gadon ya ce, Ba ni ne zan sanya miki ciwon zuciya ba. Ɗanta Abu Sufyan ne zai sanya miki har da hawan jini. Ummi sa ka ce wanda kake sanya mata rashin kunya? Ba da Ummi nake zancen ba. Da so kuwa Ayusha nake zancen, domin haka kin ga ke na raina ba ita ba. Lips ta cize ta ce, Idan har kai ɗan halak ne, kada ka ƙara yi wa sokuwa magana har duniya ta naɗe. Wannan kuma isar baki yi shi ba, ba zan taɓa yin gaba da ke ba. Saukowa ta ba tare da ta damu da kayan da ke sanye jikinta ba. Ta isa ta kashe full light, ta dawo ta kwanta ta ja duvet ta rufe jikinta. Har zuwa wuyanta ta ce, Ina jin bacci malam. Ya ɗauki mintoci 2 yana kallon ta sannan ya fito. Ya ci karo da Ami ta dube sa cike da mamaki. Zama ya gabanta yana sosa kai. Wayarta na kai mata Ami. Girgiza kai ta yi ta shige ɗakinta ba tare da ta ce da shi komai ba. Suna sauka Katsina, Bashir ya kwashe su zuwa gidan Dada. Domin a can Baba na Daura ce a kai su domin ya zo tun jiya. Sai hira suke yi da Abu Sufyan cike da kewar juna. Rungume shi Dada ta yi tana kuka. Shi ma Abu Sufyan ɗin kuka ya soma. Abin sai ya karya wa kowa zuciya suka soma sharar ƙwalla. Sallama Abba tare da Umma ya tsagaita kukan da su Dada ke yi. Wani ƙara Umma ta sake tana nuno Abu Sufyan da yatsa. Bakinta ya gaza furta kalma ɗaya. Sai kallo ya dawo kanta. A hanzarce ta juya za ta fice. Abba ya damƙo ta ya kwaɗa mata lafiyayyen mari wanda sai da ta ga tartsatsin wuta. Azzalima butulu, ina zaki? Ya ce da ita. Alhaji, ni ɗin kake danganawa da zalunci? Ta ambaci sunansa cikin rawar murya. Eh, na ƙara miki da munafuka mai fuska biyu. Muguwar ba yaron malam. Dada ta ambaci sunansa cikin tsawa. Akul na kuma jin wata kalma mara daɗi ya sake fitowa a bakinka. Sun koyar da kansa ya cikin ƙunin rai.
Ya so a ce ta bar shi ya wulaƙanta ta a bainar jama'a. Ka yi haƙuri, Abban Bashir, ka haɗiye komai a ranka sai yara sun kauce saboda gudun zubewar martaba ta a gabansu. Kallon Ummi ya cike da tausayinta, ita tana zaune da ita tsakanin da Allah, ita kuwa tana ta ha'intar ta. Duk ku zauna mu ji dalilin wannan tijarar da yaron malam ya iso mana da ita. Dada ta yi umarni. Zama suka yi kafin Abba ya soma magana. Ummi ta saurin cewa, "Khalifa, tarkata suka yarat, ku tafi study room. A yi bitan karatu domin gobe insha Allahu za ku koma school." To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da mu a zuwan kashi na gaba domin jin dalilin Umma na aikata duk abin da ta aikata. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, assalamu alaikum.